A ƙoƙarin da yake yi wajen ganin ya taimaki al'ummarsa, gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya ware kuɗi kimanin biliyan 14 da ɗigagga ya siyo shinkafar da za ya saida ma al'ummar jihar a cikin farashi mai sauƙi, inda za a saida kowane buhu mai nauyin kilo 50 a kan kuɗi naira 38,700. Gwamnan ya yi hakan ne domin rage ma al'ummar tasa wahalhalun tsadar rayuwar da ake fama da shi a Najeriya. A yayin ganawarsa da manema labarai, Alhaji Abdullahi Cisu Dattijo, ciyaman kwamiti na wannan shiri na jiha.
Gaskiya sai dai a ƙara cewa abin da muka gani nan, gaskiya ni dai na gamsu. Abin da muka gani nan ba ni ɗaya na gani ba, ka gani. Kuma insha Allah mutanen Sokoto za su ga abin da ake yi. Ka zo nan wurin, ka dai taron mutane sun zo neman wannan alfarma da shi mai girma gwamna ya yi. Ubangiji Allah shi biya shi.
A cikin jawabinsa, ya yaba ma mai girma gwamnan jihar Sokoto tare da jinjina masa ga irin namijin ƙoƙarin fitowa da wannan shiri na taimakon al'ummarsa. Kazalika ya nuna gamsuwarsa ga aikin da ya gani na 'yan kwamitin ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Daga ƙarshe ya yaba ma mutanen yankin da suka ba su haɗin kai.
Na zo wurin gaban ga area boys ko suna nan dai suna nan. Gaskiya wannan dole dole in yaba maka su ma su yaba musu. Dan gaskiya ba su dame mu kan ga aiki. Kuma ina godiya gare ya dai ga Allah.
Coordinator na ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, Profesa Bada, ya yi ma 'yan jarida bayanin tsarin da suka fito da shi wajen sayar da shinkafar, tare da tabbatar da 'yan kasuwa ba su shigo suka yi dumu-dumu wajen saye shinkafar don takura ma al'umma nan gaba.
Amma babban magana ita ce, mutum ya baro gida ne ya taho nan shiga layi tun da sahi, wai saboda 5,000 da wani ɗan kasuwa zai bashi, wai ya sai mishi buhu da ɓoye. In ya sayi, ɗan kasuwa ya ɓoye buhun nan, sai buhun nan ya kai 80,000. Wannan talaka da ya ba 5,000 sai mashi shi koma sau shi 80,000 gare shi. Ashe kaga su ma talakawan sai an yi musu wankin kai, su gane cewa ba su kyauta ma kansu ba, ba su kyauta ma al'ummarsu ba.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.